Yake cewa dan Allah ai faɗakarwa akan wannan. Gashi nan kamar haka: "Assalamu alaikum malam, dan Allah a yi nasiha akan yanayin matasa na garin nan da manyan gari da iyaye da malamai duka." Wannan kaga society guda kenan. Yara su ne matasa kenan, matasa su ne yara, su ne mai, su ne kaza ko. Sannan manya, manya kuma duk wanda ka sani babba, ɗan siyasa ne, mai mulki ne, mai kaza ne, mai kaza ne, babba sunan shi. Malamai kuma masu da'awar addini, ko ma wane ne, malami ne. Sannan kuma iyaye, iyaye kuma su ne wanda suka haihu. A ja hankali a kai gaba ɗaya. Sai kawo illa yake saboda matasa sun lalace, wato matasan garin nan sun lalace. Abin da ya rubuta yake cewa, abin lokacin da ya gaya mu abin, wala abin ya firkitar da ni. Yake cewa suna sayar da ƙwayoyi. Ƙwayoyi, idan aka ce ƙwayoyi, wato cocaine ake nufi. Ana sayar da ƙwayoyi, bi ma'ana ana sayar da cocaine a cikin gidaje da yara da iyayensu mata. Iyayensu mata. Ina faɗa ne Allah ta'ala ya sa sautin ya kai zuwa ga ko'ina. Kasuwancin ana yin shi har da mata, matan gida da su da 'ya'yansu. Sannan kuma suna ta'addanci irin su ƙwace waya, ƙwace wayoyin mutane. Sannan kuma iyayensu suna kare laifukansu, iyayensu suna goya musu baya. Idan aka kama yaro, ba za a bari hukuma ta horar da shi ba, sai a yi sauri a je a fito da wannan yaron. Maimakon a bar hukuma ta yi aiki akan wannan mai laifin, a'a, sai a je a harhaɗa kuɗi gaba ɗaya, sai a je a ba da cin hanci, sai a fito da shi. Kwana 2 sai ya sake, kwana 1, 2 sai ya sake. Yake ce mu akwai wani a unguwan nan ya kashe mutum biyar, mutum biyar ya kashe ɗaya bayan ɗaya, kuma ana kama shi ana sakin shi, ana kama shi ana belinsa, kuma ana unguwa yake, a nan unguwa yake. Yanzu wannan maganar da nake suna ji a cikin gidan. Ya ce ai jan hankali akan wannan. To a hakikanin gaskiya wannan, tare da lokaci ya ƙure, zan ja aya guda ɗaya wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha," ko "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara uiddat
عليها ملائكة غلاظ شداد.
Okay, alaiha mala'ikatun, ko ba ma sai mun je can din ba. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ubangiji subhanahu wata'ala kira yake cewa ya ku musulmai muminai, ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Kaga wannan tarbiya kenan, ayar kai tsaye wato tana nufin tarbiya. A nan daga farko cikin gida, daga nan ne ake fara samun matsala. Idan ba a wa yara tarakkubi, ana bibiyar su a bisa abubuwa, movement ɗinsu da abubuwa da wuraren da suke da kaza da kaza ɗinsu, to ta nan ne ake fara samun matsala. Society yana da ƙarfi sosai. Sai ka tarbiyyanci yaronka shekara 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, rana ɗaya zai je wajen abokinsa, wallahi rana ɗaya cikin awa ɗaya zai wargaza ma wannan tarbiyyar gaba ɗayanta. Bari ka ji. Wannan shine society. Saboda shi yaro da kake ganin shi, shi yasa ake so yaro a kai shi makaranta. Saboda shi yaro ya fi ɗaukan izina daga ɗan uwansa yaro, ya fi koyon abu daga ɗan uwansa yaro. Ka duba gani, idan ka haifi yaro na farko, za ka gan shi wani dolo-dolo. Na biyu za ga ya ɗan waye kaɗan. Na uku, na huɗu, in ka samu wajen ko na huɗu ko na biyar, sai gan shi wayayye. Me dalili? Saboda yayunsa yara ne, ‘yan uwansa, yana koyan abubuwa daga wurinsu ne. To shi yasa society yana da matsala sosai.
Sai kai ƙara tarbiyyanka, kai komai, ka sha wahala, makaranta ta yi tarbiyya, gida ya yi tarbiyya, sannan kuma society lokaci ɗaya zai wargaza su gaba ɗaya. To hakikanin gaskiya, iyaye sai mun kula da wannan, a kula da wannan da kyau. Duk wato motsin ɗanka ka rinƙa kula da shi. Sannan ko manyan gari, wallahi haƙƙi ne akan ku, kuma haƙƙi ne a kanku ku duk yadda za ku yi wannan al'amarin ya yi sauƙi. A ce kamar wannan garin na musulmai, a ce ana sai da cocaine, hodar iblis in ji Bahaushe, hodar iblis fa, ba fa wiwi ba, ba fa taba ba, ƙwayoyi ba na hambuɗa fa, a ce irin su tramol da wane ne, ba fa su ba fa. Hodar iblis ana saida ta a cikin gidaje da mata, matan aure, ana cinikayyar wannan abu a garin nan a kusa da masallatayya. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ba wallahi. Me ake tunani nan gaba? Me ake tunani idan gaba ɗaya garin aka zama masu sai da cocaine, 'yan ƙwaya, 'yan menene? Me zai faru kenan? Abin da zai faru yana da muni. Da haka manyan garin nan muna kira zuwa gare ku, duk wata hanya da za a ɗauka a ɗauka don a rage wannan abu, a fara rage shi kafin a zo a dakatar da shi gaba ɗaya, don yana cutar da mutane da yawa. Wasu suna nan baƙi ne watakila, wani kuma yana nan yana fama da tarbiyyarsa, amma kuma yaransa da sun fito shi kenan kawai sai su koyi wannan ɗabi'a. To gaskiyar lamari wannan ɗauki mataki a kansa, haƙƙi ne akan ku, ku shugabanni. Sannan kuma shawara akan wannan, yadda ake ɗaukan wannan mataki, ba wai kai tsaye kawai za a je a gaya hukuma ba, hukuma kawai za a je a gayawa ba. A'a, wani lokaci irin wannan in ka gaya hukuma aikin banza kai, saboda su masu wannan al'amarin sun riga sun yi ƙarfi, suna da iyayen gida a sama. Da ka kai su yanzu za su fito, kuɗi ne dama, kafin ka je ma already an riga ka zuwa, an ba da kuɗi, kana wucewa shi ma zai wuce, ko ya canza wani garin ko ya tafi wani wurin kawai, kwana 2 shikenan a ce je ka, ka tafi wani wurin sati 1 ko sati 2, sannan ka dawo garin. A matsayin me? An kama shi an kulle. To wannan shawara a nan ita ce, idan ana son wannan abun ya ragu ko a daina yi, matasan gari da manyan gari da iyaye su ne za a haɗu hana wannan abu. Su ko mataki na farko za su je su gaya hukuma, su ce to ga fa abin da ke faruwa a garinmu ko a unguwanninmu, amma kuma ga mataki da za mu ɗauka. Amma in dai a ce wai za a kama a kai wa hukuma, aikin banza ne in dai wa'annan mutanen ne. Amma matasan unguwa, mutanen gari su ne maganin irin wannan abin. Domin me? Da ɗan gari ake cin gari. Domin 'yan sanda an ka gaya musu lokaci da sun zo ko sun yi kame, sai su kama wanda baya laifin, da mai laifin da mara laifin sai su kama su gaba ɗaya. To amma ku 'yan gari kun san masu laifin, ƙannenku ne, 'yan uwanku ne, 'ya'yanku ne, kun san su. Sannan kuma kun san gidajen da ake sai da wannan abubuwan, ku bi kowane gida. In uwa ce ita ma a haɗa da ita. Idan da nasiha za ku fara, idan da menene za a fara, duk dai ku 'yan gari ku ne za ku fita, za ku zauna ya ku ya ku. Ku nemi shawarwari na masana, na malamai, na magabata, a nemi shawarwari. Mu yi la'akari da wasu garuruwa a cikin Maiduguri, kamar Biu Local Government, lokacin da Boko Haram take wannan abubuwan. To, ka taɓa ji an ce an kai hari a cikin Biu? An taɓa tada bam a ciki? Ba a taɓa ba. Me suka yi? Da abubuwan suka ta'azzara, sai suka kira gaba ɗaya gari. Suka ci matasan masu ƙarfi gaba ɗaya, kowa ya ɗauki makami, su je, su ne za su kwana suna yawo a cikin garin. Duk inda suka ji wani motsi da ba su sani ba, ko kuma suka ga wani baƙo da ba su san shi ba, za su tuhume shi ne. Haka suke. Idan ka je ma ka kwanta, mahaifiyarka ko mahaifinka shine zai tashe ka, ya ce, "Tashi, me kake a gida? Ka tashi, ga 'yan uwanka can, ku je ku tsare gari." Haka suka yi tai har wannan abun ya wuce.
Suka ce sojoji su huta, 'yan sanda kuma ku koma gefe ku huta, kar ku shigo mana nan. To amma duk inda 'yan sandan da sojoji suka shiga, to sai an samu matsala. Kamar Almustapha ya ba da wani bahasi mai kyau, yake cewa lokacin da aka haɗa 'yan sanda da sojoji, to an ɓata al'amari. Soja zai koyi ɗabi'ar ɗan sanda, ɗan sanda zai koyi ɗabi'ar soja, to abin ba zai haɗu ba. Baya haɗuwa, negative and positive ne. Ɗan sanda zai koyi wato zalunci irin wanda aka koya soja, domin soja an koya masa zalunci saboda shi ɗan ta'adda kawai zai haddace, ba ruwan shi da mutumin gari. To sai ɗan sanda ya ɗosar wannan zaluncin, sai ya rinka zaluntar talakawa. Sannan shi kuma soja yana tare da ɗan sanda, sai ya koyi cin hanci. To kaga lokacin da soja yake ya koyi cin hanci, kaga al'amari ya lalace. Kaga wannan su ne masana tsaro, kuma shi ya faɗa. To ita hukuma ba ko ina ake, wato sai an yi wani mataki ko ita a sanar da ita. Akwai abubuwan da ya kamata hukuma ne za ta yi kai tsaye, akwai wani abu kuma ku mutanen gari ku ne za ku yi, shi ne za a kai gaci. Wannan ita ce shawara abin da zai rage wannan abu. Ni kan ban sani ba, ban taɓa ji ba, ni kuma da aka gaya mun har na ɗimauce. Aka ce kuma abun ai ya daɗe, ya daɗe shekara da shekaru. Ce wallahi ni ban sani ba, ni ba tarakkubi nake ba, ni ba yawo nake a gari ba. Daga nan kawai sai kawai wannan hanyar kawai na wuce shikenan. Akan gabar mana har wasu ma suna gani kamar ni ban da yana da girman kai, ina ban da mutunci, ban da kaza, ban da kaza. Ni kuma ɗabi'ata in zan wuce ku, in kuna hira hankalinku ya koma a wannan hirar, to lokacin zai iya wucewa kawai ba tare da na dame ku ba. Wani lokacin kuma ba zan iya ƙugi ba in muku ƙatuwar irin maganan nan ko sallaman nan yadda kamar na ga ɗabi'ar garin nan. Bai iya wannan ba gaskiya. Wallahi daidai da sisin kobo ni ban da girman kai, daidai da sisin kobo. Kawai da in ka fahimce ni a haka ka fahimce ni, amma na baka assignment, ka matso kusa da ni ka gwada ka gani. Tun da nake a rayuwata ban taɓa yin faɗa ba, wallahi ban taɓa yin faɗa ba. In faɗa da mutum haka wallahi ban taɓa yi ba tun da nake a rayuwata. Amma wani gani yake kamar girman kai ne ko a ba haka ba ne. Allah ta'ala yana yin mutane daban-daban, ɗabi'a ce. Akwai lokacin da rana za ta fito, wallahi ban son ma in yi magana. Akwai irin wani mutanen da yawa za ka ji ko ba ka son ma magana, ba ka son kowa ma ya ma magana, kuma ba laifi ba komai, ɗabi'a ce irin wannan Allah yake yin wa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha ne. Fitrar Allah ce, kowa akwai nashi gazawar. Kowane ɗan adam da ka gan shi akwai gazawarsa. Wani za a ce surutunsa ya yi yawa, wani za a ce tseguminsa ya yi yawa, wani za a ce biye-biyensa ya yi yawa, wani za a ce zama a majalisa ya yi yawa, wani za a ce ƙaryarsa ta yi yawa. To kowa ka mu'amalance shi da yadda ka gane shi. Sannan kuma in ka ji ana cewa wane kaza ne, to ka matsa kusa da shi ka ji menene. Da ƙarshe dai wannan ita ce shawarar mu a wannan gari, wato za a haɗa matasa masana unguwanni, su ne za su bibi wannan al'amarin, sannan za a samu wato bakin zaren a warware wannan matsala. Amma ba wai kai tsaye a ga hukuma su zo su yi ta patrol ba, a'a, za a ta kama mutanen da ba su da laifi. Masu laifin suna na ɓoye domin ba su da kamanni. Yanzu a ce uwa tana cikin gida tana sai da koken, ta ina za ka hankalinka zai tunanin wannan? Ta ina wani ɗan sanda ko wani abin nan ma'aikacin gwamnati zai zo ya ce wannan matar tana ga 'ya'yanta ga komai a cikin gida, ya ce wannan tana sai da koken, ta ina zai faɗa? Ba zai iya ba. Amma ku 'yan uwa ku kuka sani. Da haka wannan ita ce shawarar mu. Idan kuma kuka nemi wata shawara, insha Allah in muna da ilimi akan abun za mu ba da. Da za mu dakata a nan gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.